Mutum ya zo yana fama da hawan jini, ina taka'ud na ina zaune a gida, shi yawan karanta jarida da saki da bala'i da hawan jini.
Ya ritaya.
Shi kenan.
Na.
Shi 'ya'yan ya tarbiyyantar da su, uwansu ne suke tare da shi wannan mutum. Ka san yanzu gwamnonin ba ruwansu da fansho, fansho suna ganin kamar dan gidansu ne. Shi ne suka gani na masu ba mutane fansho, wasu sun mutu. Eh, wasu gwamnonin ai za su haɗa Allah daga sa su kabarin farko za su tambaya mala'ika ba su ji daɗi ba. Mutane sun mutu akan zancen fansho su, amana ne, mutane sun mutu. Shi uba yana zo yana fama da wannan. Shi yaran da ita ta haifa suna ta ba ta da kishiya fa, uwansu ne fa da uban suna zaune. Shi yaran suna siyo kayan miya da su kara dan naira 20, naira 10, su ce a je a ba uban. Shi uwan ta ce duk yaron da duk yarinyar da ta kawo taimako waje uban an tsine mata.
Inna lillahi. Ubanta?
Eh, a bar uban. Amma tana zaune shi kuma wannan cefanen ita za ta karɓa. Uban kuma yana fama da hawan jini da makikin tabara gida. A karasa shi ya mutu. Dan Allah duba, dan Allah mara habibu, wasu mata mai amfanin su.
Subhanallah.
To Allah ya sa yara masu sauraron ta ba. Uwansu ne fa da ubansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai tsinuwa, tsinuwa mai kasa me tsinuwa? Ai Allah ya sauke. Na'am.
Amin ya Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.